Muke ƙara jaddadawa da ƙara nanatawa da ƙara maimaitawa a duk duniya, kowane musulmi da kowane kirista ya ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani jallayi ne da ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu ƙara mu yadda ba ga duk wani da yake da wasa ko ta hanyar kalma ko ta hanyar aiki ya riƙa taɓa mutuncin manzon Allah ko ya riƙa taɓa janabin manzon Allah. Ba za mu yadda ba, domin mun gani a Ƙur'ani Allahu subhanahu wa ta'ala ya girmama manzon Allah, ya darajta shi, ya ba shi matsayi sama da matsayin da ya ba mu kowace halitta a doron duniyan nan. Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan halittun da Allah ya yi a doron duniya baki ɗaya. Allah ya fifita daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hatta annabawan duk da Allah ya yi dukkaninsu. Allah ya fifita matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan su baki ɗaya. Annabi Muhammad shine cikamakon su, shine shugaban su, shine jagoran annabawa baki ɗaya. Shi yasa Allah ko kiran sunan shi baya yi. Idan zai yi magana da shi, sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu, arama, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Wani gun ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina.
اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Wani gun ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim.
جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Wani gurin sai Allah ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل. قم الليل إلا قليلا.
Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Wani gurin sai Allah ya ce ya ayyuhal mudaththir.
يا أيها المدثر. قم فأنذر. وربك فكبر. وثيابك فطهر.
Wani gun Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka.
لم تحرم ما أحل الله لك.
Wani gun ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna.
إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Wani gurin idan Allah zai kira Annabi Muhammad ko zai ba da labari, sai ya yi amfani da kafin mukhataba, sai ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Aha, na'am.
وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Wani gu ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka sallallahu alaihi wa sallam.
والذي أوحينا إليك. والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم.
Wa Musa wa Isa.
وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ya ishe ka alaramma. Wannan yasa mu ahlus sunna wal jama'a da muke koyi da Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu gani Allah yana kiran manzon Allah ya ce ya Muhammad ba, ba mu gani a Qur'ani ba. In ka ji ya Muhammad, sai gurin yan bid'a. In ka ji ya Muhammadu ko dan Aminatu suna kiran shi gaya da sunan mamansa, sai mawaka, makiɗa, yan iska, yan bid'a, makiya Allah, makiya manzon Allah. Ba mu ga wannan ba. Shi yasa mu abin da mu koya a Qur'ani da sunnar manzon Allah shine girmama shi, mutunta shi, karrama shi da ba shi matsayi. Shi yasa in Allah zai kira shi, sai ya kira shi da wani suna da a cikin sunan akwai girmamawa, akwai sakayawa, akwai alkunya da kimantawa da daratawa a ciki. Allah baya kiran sunansa. Ka kalle ka zagaya Qur'ani kaf, Babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda Allah zai iya kiran sunan shi kai tsaye, amma Allah duk Qur'ani babu inda Allah ya faɗa ya fara ya taɓa kiran annabi da Muhammad ya ce ya Muhammad. Duk Qur'ani babu, saboda yadda Allah ke kimanta suna da daraja na Annabi Muhammad da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ga duk matsayin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah in ya tashi kiran shi kai tsaye yake cewa ya Ibrahimu a'rid an hadha.
إبراهيم أعرض عن هذا.
Ka kalli matsayin Annabi Nuhu, Allah ya ce kai tsaye yake kiran shi ya ce ya Nuhu.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات
Ka kalli matsayin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka Allah yake cewa ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي.
Ka kalli irin matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haka Allah yake cewa ya Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Wannan yasa ya ku bayin Allah, mun koyi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin matsayinsa da darajarsa, kamar yadda Alkur'ani ya koyar da mu da yadda sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koyar da mu. Ya ku bayin Allah, bari in ba ku labari wani abu da zai kayatar da kai. Kalli matsayi irin na Sayyidina Abubakar, kalli matsayi irin na Sayyidina Umar. Wata rana suna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa. Abubakar yana magana, Umar yana magana, Umar yana magana, Abubakar yana mayarwa, amma suna ɗaga sauti, suna ɗaga muryarsu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce je ka gaya musu ba a ɗaga murya gaban manzon Allah. In kana gaban manzon Allah dole ka koyi hatta ladabi na magana. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Arama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم
أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Sai ga Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum, ku daina daga sautinku, ku daina daga muryarku, fauka sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuna gaban manzon Allah amma kuna cece ku ce, kuna musu, kuna tattaunawa, har muryar ku tana ɗagawa sama da ta manzon Allah. Allah maɗaukaki suke ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Sannan ku daina bayyanar da maganganunku kamar kuna magana da sashinku a junanku. In kuna gaban manzon Allah dole ku sani akwai ladabi da tarbiyya da tsari da yadda ya kamata ku yi magana a gabansa. In ba ku gyara ba, Allah ya ce an tahabata a'malukum, Allah zai yayi kusa ya bata, ya ruguza ayyukanku baki ɗaya, wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Aikin suwa Allah yake magana zai bata yanzu? Aikin Sayyidina Abubakar da Umar. Ina gani ko kai, duk wanda bai bi manzon.